Ku samari, ina ja muku kunne, wallahi duk wanda bai shirya ma aure ba, kai yadda ya fara. Kaga wannan rayuwar, ka tsira da mutuncinka da ɗan kuɗin katinka da datarka, wallahi shi fa maka alkhairi Allah, da kuma me da ɗan rigar da zaka saka. In ba ka ba, zaka zo ka jawo kanka bala'i da ba za ka iya yi ba.
Gaskiya ne.
Mata yanzu arha, duk da ba sa son wannan karatun, amma Allah ya hore mata dai yanzu kam arha, iya arha. Malam, kana shiga za a gayyace ka, saboda Allah ya yawaita su a gari, masha Allah, tabarakallah. Allah ya musu albarka. Mutanen arziki, mutanen kirki, Allah ya taimake su. Amma duk namijin da bai tanadi sana'a da zai yi ba, ina fa gaya maka, ina kuma ƙara maimaita maka, da kuma kai nake, wallahi kar kai kuskura ka je ka taro rikicin aure, wallahi baka shirya ba. Kuma wannan karatu na, wallahi ina gaya wa iyaye, duk uban da ɗansa yana bushe a talaka ya je rikito mai aure ya ce kaga, to ba ni ba kai akan wannan lamari.
Ba support.
To ai shi ma uban bai da hali ne.
Gaskiya.
Ko ba kama ne, ko addini Allah, sallah, shari'a cewa kai wala yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Wato abubuwa ne sun canja, akwai wahala, mutane suna cikin yunwa, ana cikin talauci, ana cikin buƙata. Ni wallahi bana ba wa saurayi shawara kurin auren sha'awa ya je rikito aure, wallahi ni bana ba da shawara a yi.
Ka san wasu samarin fa gani suke kamar haƙƙin iyaye ne masu aurar da su fa.